Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, suna na Fatima Abubakar. Zan yi magana ne akan sallan biya buƙata. Ibn Shahid Ibn Abbas yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda yake neman wata buƙata a wajen Allah ta'ala, to yayi alolarsa mai kyau, sannan kuma ya je inda ba mutane ya yi sallah raka'a huɗu. Sa'annan raka'ar farko Fatiha ɗaya, ƙulhuwa 10. Sa'annan sai raka'a ta biyu Fatiha ɗaya, ƙulhuwa 20. Sai raka'a ta uku Fatiha ɗaya, ƙulhuwallahu 30. Sai raka'a ta huɗu Fatiha ɗaya, ƙulhuwallahu 40. Sa'annan idan ya sallame sai ya karanta ƙulhuwallahu ƙafa 50, sai ya karanta salatin annabi ƙafa 50, sai ya karanta istighfari ƙafa 50. Haka zalika sai ya karanta la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim ƙafa 50. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sake cewa duk wanda ya wannan sallan ba zai tashi ba sai Allah ta'ala ya biya masa abin da ya roƙa. Idan wani abu nasa ne bata, za a dawo masa da shi. Idan adadin zunubansa sun kai tsawon sama ne, Allah ta'ala zai gafarta masa. Sa'an nan kuma idan ya rasa, idan bai samu ɗa ba, yana roƙon Allah, Allah zai arzuta shi da ɗa na gari.